To jama'a, ina kwanan ku, ina gajiya, an yini lafiya? Salamar Yesu Almasihu Ubangijinmu da mai cetonmu ta kasance da duka masu neman salama a rayuwarsu ta duniyan nan a cikin sunan Yesu. Ni ce kuma taku Hannatu, Hannatu Bahaushiya, Hannatu Krista, Hannatu wadda ta yi imani da cewa bisa ga magana Allah babu wata hanyar ceto sai wurin Yesu. Yesu Ubangiji ne. Yesu a tsohon alkawari ya bayyana kansa a matsayin Yahweh, a matsayin Jehovah El Shaddai, Yahweh, Yeshua Hamashiya sunan shi a sabon alkawari. Yesu Almasihu ya shigo cikin duniya, ya ɗauki kamanni na mutum ta wurin shiga mahaifar budurwa ta kalmar shi, ya zama mutum cikakke, ya yi hidimar ceto, kuma ya gama, kuma ya koma samaniya, ya yi mana alkawarin zai sake dawowa, ba zai bar mu ba kamar marayu, bisa ga littafin Yahaya. Kuma ya sake dawowa a cikin ruhunsa, shine yau muke kira Ruhu Mai Tsarki, wanda yana tare da mu, ya ce ba zai bar mu ba har, har abada, yana tare da mu, shine mai mana ta'aziya. Yau na zo ne ina so in amsa wa wani shehin malami da ake kira Shehun Malami Bello Yabo daga Sokoto. Ina ga Sokoto yake, tsakanin dai Hausa shi dai tsakanin Zamfara da Sokoto, ina ga Sokoto yake. Saboda wani bidiyo da na gani yana trending ɗan lokaci, kuma na ga cewa ya yi kyau in amsa mashi, domin mu yanzu Kirista, Kiristocin Arewa, ba wai shiru za mu dinga yi ba. Idan muka ji, mu dai ba bugu ba zagi, ba baƙar harara, amma idan muka ji an yi mana ba daidai ba, an faɗi wasu abubuwa wanda ba su kenan ba game da mu, game da imaninmu cikin Almasihu, game da addininmu, game da tafiyarmu cikin Yesu Almasihu, za mu fito mu yi magana. Kafin in ci gaba da magana, zan bari in sa muku wannan bidiyo da na gani kwanan nan da ya magana game da
Kirista wanga mahaukaci.
Yawwa.
Iyaka ta ya samu littafi, ɗan guntun littafi ya sa ga hammuce ya ta ya aje, a yi ta kiɗi bididin bididin, ana rawa, uba rawa, uwa rawa, suruki rawa, mallami rawa, liman rawa, kowa.
Yawwa. Ya ci gaba da cewa idan muka gama rawa kuma mu kwashi jiki kuma mu tai gidan giya, mu sha mu bugu. Shine addinin Kirista. Addinin Kirista, ran Lahadi mu ɗauki littafi, mu sa a hammata, mu tafi coci, mu je rawa gididin gididin gididin. Uba rawa, uwa rawa, malami rawa, limami rawa, siriki rawa, sirika rawa, kowa rawa. In aka gama kuma a dawo a tafi gidan giya kuma a sha a bugu. Ina so in gaya maka, shehin malami Bello Yabo, ina girmama maka sosai. Kana ɗaya daga cikin malaman musulunci wa'anda nake ganin darajarsu, gaskiyar magana. Wa'anda nake ganin darajarsu ba don komai ba saboda kana ɗaya daga cikin ƙalilan wa'anda ke fitowa suna magana wannan irin ta'addanci, wannan irin tashin hankali, wannan irin kashe-kashe da ake yi a ƙasar Hausa, musamman jihar Zamfara da Sokoto da Katsina da Kebbi. So ina jinjina ma, amma wannan karan zan baka ansa. Tunda ka taɓo inda na fi wayau, to zan baka ansa a matsayina na Bahaushiya, a matsayina na Kirista. Hausa ta ba irin taka bace, Sakkwatanci kake, ni kuma ina Katsina da Kano ne. Ina so in baka ansa ta wurin karatu da zan yi. Na san cewa littafin ku ya ba da, ya yi magana game da littattafanmu, littattafan Attaura, littattafan Zabura, littattafan Linjila, duk kun yarda da shi. Ina so in yi karatu daga surori guda uku daga cikin littafin Zabura. Wannan shine bidiyo na farko da zan yi na baka ansa. Wasu bidiyon za su biyo baya na baka ansa game da wannan batun addinin Kirista da kake ganin shi kawai na hauka ne, na rawa da waƙa. Littafin Zabura zan yi karatu. Littafin Zabura, Zabura ta 148 daga aya ta farko ya ce, "Yabo ya tabbata ga Ubangiji, ku yabi Ubangiji daga sama, ku da kuke zaune a tuddan sama, ku yabe shi dukanku mala'ikunsa, ku yabe shi ku dukan rundunarsa na sama, ku yabe shi ku rana da wata, ku yabe shi Ku taurari masu haskakawa, ku yabe shi, ku sammai mafi tsayi duka, ku yabe shi, ku ruwayen da kuke bisa sararin sama. Bari su duka su yabi sunan Ubangiji. Ya umarta sai suka kasance, ta wurin umarninsa aka kafa su a wurarensu har abada, ba su kuwa da ikon ƙi. Ku yabi Ubangiji daga duniya, ku yabi Ubangiji ku dodannin ruwa da dukan zurfafan teku, ku yabe shi, ku walƙiya da ƙanƙara da dusar ƙanƙara da gizagizai da ƙarfafan iska waɗanda suke biyayya da umarninsa. Ku yabe shi, ku tuddai da duwatsu da itatuwa, ‘ya'ya da kurama. Ku yabe shi, dukanku dabbobi na gida da na jeji, masu rarrafe da tsuntsaye. Ku yabe shi, ku sarakuna da dukan kabilai. Ku yabe shi, ku shugabanni da dukan hukumomi. Ku yabe shi, ku samari da ‘yan mata. Ku yabe shi, ku tsofaffi da yara. Bari dukansu su yabi sunan Ubangiji, sunansa ya fi dukan sauran sunaye girma, ɗaukakarsa kuwa tana bisa duniya da samaniya. Ya sa al'ummarsa ta yi ƙarfi domin dukan jama'arsa su yabe shi, jama'arsa Isra'ila wadda yake ƙauna ƙwarai. Yabo ya tabbata ga Ubangiji. Zabura ta 149 daga aya 1 zuwa 6. Yabo ya tabbata ga Ubangiji. Ku raira sabuwar waƙa ga Ubangiji, ku yabe shi cikin taron jama'arsa masu aminci. Ki yi murna ke Isra'ila sabili da mahaliccinki. Ku yi farin ciki ku jama'ar Sihiyona sabili da sarkinku. Ku yabi sunansa kuna taka rawa, ku kaɗa bandiri da garayu kuna yabansa. Ubangiji yana jin daɗin jama'arsa, yakan girmama mai tawali'u, ya sa ya ci nasara. Bari jama'ar Allah su yi farin ciki saboda cin nasararsu, su raira waƙa ta farin ciki. Bari su yi sowa da ƙarfi sa'ad da suke yabon Allah da takubbansu masu ƙarfi, masu kaifi. A nan takubba bisa ga magana Allah a cikin littafin Afisa Sura 6 aya 17, sabon alkawari kenan, da littafin Ibraniya Sura 4 aya 12, zaka ga takubban nan da ake magana shine magana Allah, shine takobin ruhu. Zabura ta 150 ya ce yabo ya tabbata ga Ubangiji, ku yabi Allah a cikin haikalinsa, ku yabi ƙarfinsa a sama, ku yabe shi saboda manyan abubuwa waɗanda ya aikata, ku yabi mafificin girmansa, ku yabe shi da kakaki, ku yabe shi da garayu da molaye, ku yabe shi da bandiri kuna taka rawa, ku yabe shi da garayu da sarewa, ku yabe shi da kuge, ku yabe shi da kuge mai amo, ku yabi Ubangiji dukan kurayayyun talikai. Yabo ya tabbata ga Ubangiji. Ubangiji Allah ya sa maganarsa albarka. Dalilin da ya sa muke rawa kenan a coci. Muna da nasara, mun yi nasara, farin cikin ceto da muke da shi, tabbacin ceto da muke da shi. Yau Sheikh Yabo, kai fata kake, kai fata kake, aljanna ta mai rabo ce, Allah sa ku dace. Mu mun riga mun dace cikin Almasihu, shi yasa muke rawa, umarnan shi muke bi, shi yasa muke rawa. Zan sake dawowa da bidiyo na biyu mu yi ci gaba da magana a kai, sai na sake dawowa gefen ku. A yi liking, a yi following a YouTube, a TikTok, a Facebook, a yi sharing, bari ya kai duk inda ya kamata ya kai ga su irin su Bello Yabo da iri irin su waɗanda suke ganin cewa Kiristoci mahaukatan arna ne kawai masu rawa a coci.